Madalilu ala sam'i, menene dalili absa ji? Ad-dalilu ala dhalika, dalili absa wannan, wujudu hazihi makhluqat, samuwar wayannan ababa halitta, la'annahu, dan cewa shi Ubangiji, laula yakun muttasifan bis sam'i, da bai zama abin sifantawa da ji ba, da kana muttasifan bis samami, da ya zama abin sifantawa da kurumtaka. Walau kana muttasifan bis samami, da ku ya zama abin sifantawa da kurumtaka, lam yujad shay'un, da ba a samu wani abu ba, min hazihi makhluqati, daga wayannan ababen halitta. Wa qala Allah ta'ala, Ubangiji maɗaukaki ya ce, kar sami Allahu, hakika Allah ya ji, qaulan lati, zaccen wacce, tujadilaka, take jayayya da kai ya Rasulullahi, fi zawjiha, a cikin sha'anin mijinta. Wannan shi kuma ya ce da Ubangiji bai kasance mai ji ba, to da ya zama abin sifantawa da kurumtaka. A ce Allah bai ji, to kaga ta ya za a san me aka yi, balle a yanke masa hukunci, balle a masa adalci. To shi sa ya bawa kansa siffar ji. Ji ita ce siffa mafi a'ala akan rashin ji. To shi sa Ubangiji ya siffanta kansa da ji. Ita ce ji shine siffa ta kamala, shi sa Ubangiji ya siffanta kansa da shi. Ya ce ba da ba Ubangiji na ji ba, to da sai a sai Ubangiji kurma ne, in bai ji ba to ya za a yi hukunci? Shine misali yake bayarwa, ya ce wata mata da ta zo wurin manzo Allah suna tattaunawa akan, ko tana jayayya da manzo Allah akan sha'anin mijinta. Sai Ubangiji ya ce ai yana ji, ai ya ma ji, sami'a fi'lu madi. Ya ce kar sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, haƙiƙa Allah ya ji wannan mata da take jayayya da kai akan sha'anin mijinta. To kaga in kunne ne zai ji, ai ba kaga sai a ce Allah bai ji ba kenan. To amma jin Allah ba irin na kunne ba ne, shi sa ana wannan jayayyar har Allah ya ji.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.